Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata. Ku yi haƙuri dai kamar kullum. A sunana Abubakar Murtala Ibrahim, kuma ni zan gabatar muku da wannan shiri mai albarka, inda wato malama take ɗan zazzaɓi na yanayi na damuna, da fatan Allah Ubangiji ya bata lafiya. A shirin da bisa al'ada mukan ɗauko batu ko al'amuran da suka shafi ma'aurata tare da zamantakewar su, inda muke warware zare da abawa akan al'amuran baki ɗaya. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata mun ba da dama ta yadda mutane za su iya turo abubuwan da ya shafe su ko kuma yanayin zamantakewarsu da mazajensu wanda suka yi a baya ko kuma a yanzu, da yanayin abubuwan da suke fuskanta, sai kuma mu kalli wannan al'amari ta kowace fuska, sannan mu ba su shawara tare da samar da hanyar da za a samu maslaha ta yadda za a ci gaba da zama na jin daɗi, zama na faranta wa juna, wato zama na samun wato nutsuwa a tsakaninsu. Kafin mu shiga cikin shirin, za mu ɗan karɓi saƙon talla.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin rabin ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin abokin tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma zamantakewar ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da mata a dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin ana yi da kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka alkawarta a makon da ya gabata, muka ba da lambar cewar idan mutum yana da abin da ya dame shi zai iya aiko mana. To mun samu saƙonni da ɗan dama, amma kuma labarin da za mu ɗauka, za mu ɗauki labari guda ɗaya inda kuma za mu ɗan buɗa shi ta yadda za mu samar da maslaha da daidaito a tsakanin su waɗannan ma'aurata. Labarin wata baiwar Allah ce mazauniyar 'yan Najeriya kuma tana zaune a Najeriya, inda ta turo mana cewar tana zaune da mijinta ko kuma tun kafin a yi aure, wato iyayenta suka matsa cewar sun yaba da halayen mijinta. Hakan ya sa ta yi biyayya ga umarnin iyayenta.
Bayan an yi aure suka ci gaba da zamantakewa tsakaninsu, wato ba tare da tana son shi ba, sai dai biyayyan nan da ta yi wa iyayenta na cewar tun da sun zaɓa mata, wato tana yin biyayyar zamantakewa da shi saboda sun nuna mata shi ne zaɓinsu. Suna nan suna nan suka haifi 'ya'ya ɗaya, biyu, uku, wato suna nan har 'ya'ya guda huɗu suka ci gaba da zamantakewa. Amma wato yadda yake tauye haƙƙinta abin shine abin duba. A cikin labarin ta ba mu labarin cewar hatta lafiyar 'ya'yanta da ita kanta bai damu da su ba, sannan ita take ƙoƙari ta ga ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta rufa kanta asiri tare da mijinta da 'ya'yanta. Dukkanin buƙatun tana ɗan yin sana'o'inta na gida na ganin cewar ta yi mai ta rufa musu asiri ita da mijinta, ta yi wa 'ya'yanta sannan ta yi masa, ita ma ta yi wa kanta. Wani lokacin ma a yadda ta faɗa a cikin labarin, wato ba ta iya yi wa kanta wani abun sai dai ta yi wa 'ya'yanta ko kuma ta yi wa shi mijin nata. Hakan kuma ya biyo bayan rashin aikin yi da shi mijin ba shi da shi. Wato sun aura mata shi ba tare da yana da sana'a a bari ba. A cikin labarin take cewar wato idan yana da kuɗi ba a iya ganewa, amma idan babu ya ringa ƙorafi kenan. Sannan duk abin da zai yi mata baya yabawa, duk abin da za ta yi masa baya yabawa, ba kuma ya nuna godiyarsa a ciki. Hakan baya hana idan ta yi wani kuskure ko ba daidai ba, wato ya hauta da faɗa, kuma sannan yakan iya yi mata faɗa ko da a gaban yara ne. A cikin labarin dai da take magana, saboda labarin yana da tsawo kuma shirin namu ba zai ɗauki lokaci duk mu ɗauki abubuwan da aka turo ba, za mu ɗauki abin da yake da muhimmanci a ciki sannan mu yi bayani a ciki a kansa. Tana magana akan cewar hatta lafiyarta bai damu da ita ba, sannan kuma a wani lokutan ma sai ya nuna baya tare da ita. A bayaninta tana magana cewar ko da wato neman ta zai yi a wato yanayi na kwanciyar aure, a kullum yakan iya neman ta, sannan hakan ba zai sa ko da tana da lafiya ko ba ta da lafiya ba abin da ya dame shi. Kuma sannan idan ya nuna fushi, in ta nuna ba ta buƙatarsa, sannan zai ta fushi da ita, ya ringa nuna rashin jin daɗinsa a kai. A nan za mu ɗan gimtse labarin sannan mu ɗauki batun da labarin ya ƙunsa. A cikin labarin akwai abubuwa da yawa a ciki gaskiya, tunda idan muka ɗauki ɓangare na su kansu iyayen nata, akwai kurakurai da aka duba, akwai kurakuran da iyayen nata suka yi tun a farko kusan guda biyu zuwa uku. Na farko, idan kana da 'ya ba za ka so ka aurar da ita ga mutumin da ka san ba shi da sana'a ba ko ba shi da aikin yi. Idan kana tare da ita, in dai ba gajiya kai da ita ba, wato kana ɗaukar nauyinta, kana ci da ita, ka shayar da ita, ka tufatar da ita, sannan ka aurar da ita ga wani wanda ba shi da wannan ikon, sai dai ita ta riƙe kanta. Daidai yake da ta zauna a gidanta, a gidan da kake tare da ita. Saboda me? Saboda idan ka aurar da ita, haƙƙi na ci da ciyarwa da komai, duk abubuwan da ya wajaba uba ya yi wa 'yarsa yana ɗauka, yana tashi daga kan mahaifi ya koma kan miji. Ka aurar da ita ba tare da duba matakin da za ta je ta zauna a kai ba. Wannan kuskure ne babba wanda iyayen nata suka yi tun a farko. Kuskure na biyu, ba ta yadda za a yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka ce, wato akwai cikin shirye-shiryenmu da ya gabata, ya ko in ce gaba ɗaya ma a musulunce, musulunci ya nuna ƙarara cewar haramun ne ka aurawa mace wanda ba ta ƙauna ko kuma wanda ba ta son shi. Haramun ne ka aura mata zaɓinka ba wai zaɓinta ba. Saboda me? Saboda ita za ta zauna da shi. Tunda ita a cikin labarin ma tana magana cewar ko da ƙorafi ita ba ta iya ɗaukar nauyi ko kuma tana jin nauyin ta je ta faɗa wa iyayenta, saboda tana yin biyayya, biyayya aure ce ta sa, biyayya iyayen ce ta sa take zamantakewar aure da shi. Don haka tana jin nauyin ta je ta same su ta yi musu bayanin cewar ga abubuwan da suke faruwa. Su kuma suna ganin cewar sun yadda da shi, sun aminta da shi, sai dai kuma ba su duba waɗancan abubuwa guda biyu wanda wato ya wajaba a ce su ne ya kamata ma a ce an fara dubawa. Saboda me? Duk zamantakewar da za a yi, matuƙar aka ce miji ba shi da sana'a, babban matsala ce. Ba ta yadda za a ce mutumin da ba shi da aikin yi ka ɗauki ya sukutum ka bashi, ta yaya kake tunani zai da? Akwai misali mutane waɗanda suke samu su yi buga-buga yadda za su yi auren, amma da zarar an yi auren al'amura su canja. Waɗansu ma sukan ɗauki waɗansu hanyoyi misali na yadda za su ringa wato yi wa samarin nasu, 'yan matan nasu ƙarya da abun duniya, ko kuma su kwaɗaita musu wani jin daɗi. Da zarar an yi auren shi kenan, daga sun zo mafi yawanci auren ma daga nan yake samun tangarɗa. To sannan sai abu na gaba, shi kansa ɓangaren mijin. Kai a matsayinka na namiji ka san cewar ba ka da hali, bai dace a ce ka je ka samu mace ka nemi aurenta alhalin ka san baka da sana'a ba. Bai kamata a ce a matsayinka na wanda kake da wato ake yabawa da hankalinka cewar ka isa ka riƙe iyali, a baka ɗawainiyar wata a hannunka wadda kuke tunanin za ku hayayyafa, ku tara iyali, ka juya su, wato ka saita su zuwa alƙibla ta gari. Amma a ce ka ɗauki wani salo na cin fuska. Yanzu idan muka ɗauki magana a bayaninta, tana magana cewar ko da ita take ci da kai ko kuma take taimaka muku wajen girki da sauransu, take taimakawa wajen kayan abinci, taimako girki da sauransu, ta biya wa bukatun 'ya'yan, duk nauyin da ya wajaba a kanka wato ta ɗauke shi, tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta taimaka maka domin ta rufa muku asiri, duk da cewar ba ta son ka. Idan muka ɗauki wannan, mutum baya son ka ya zauna da kai ma babbar kara ce, ba ƙaramar kara ba ce ba. Saboda duk wata ba za ta taɓa iya zamantakewa da kai alhalin ba ta son ka ba. Duk wanda zai maka wannan karar mutum ne da ya kamata a ce ka mutunta shi, mutum ne da ya kamata a ce ka daraja shi, mutum ne da ya kamata a ce ka saka masa da duk abin da kake da dama, ba wai ka saka mata da abin da bai kamata ba. Sannan idan muka ɗauki wani ɓangaren daban, wato yanayi na harka ta ɗawainiya, abin da ya shafe ta, ka sani cewar an ɗauke ta an aura maka ita. Da aka aura maka ita, duk da cewar ka san cewar baka da sana'a, ya kamata a ce kana bin dukkanin hanyar da za ka bi wajen ganin ka samu abu. Tunda misali kana da lafiya, kana da ƙarfi, akwai sana'o'i da yawa waɗanda ko baka da jarin ko sisi, in dai kana da lafiya za ka iya yi. A ce matarka tana zaune har ta yi rashin lafiya, baka iya ɗaukar nauyinta ko ka yi mata magani ba, wannan abun kunya ne ƙarar ma, ka zubarwa da maza mutunci a wannan ɓangare. Matarka a ce ba ta da lafiya, sai dai ita ta yi wa kanta magani, sannan kuma wai dare ya yi ka je ka ce wai za ka neme ta. Wannan ƙarara abun kunya ne, ƙasƙanci ne, ka nuna cewar gaba ɗaya ba ma kai ne ka aure ta, ita ta aure ka ma kenan. So don haka idan kana tare da mu da kuma maza waɗanda suke da irin wannan halayen, abu ne wanda bai kamata ba. Shi daidai al'amari na abu wanda yake na daidai, idan mutum ya yi ya san cewar daidai ya yi, idan mutum bai yi daidai ba ya san cewar bai kyauta ba. Duk abin da yake ba za ka taɓa cewar ba ka sani ba, saboda ka ƙaddara kai ne baka da lafiya, kai ne baka da lafiya, ga wanda yake da alhakin ɗaukar nauyin rashin lafiyarka, sannan kuma ya banzakatar da kai, sannan sai ya je ya yi fafutuka wajen ganin ya nema wa kansa magani ya samu lafiya, kuma idan buƙatar ka ta tashi ka je ka neme shi, yaya kake tunanin zai faru? Me kake tunani zai faru? Ba zai taɓa manta da wannan ba. Duk da haka tana duba kunya da mutuntawa na biyayyar iyaye da yasa take zaune da kai ba tare da tana son ka ba. Idan wata ce, ga matakin da ake ɗauka waɗansu wanda ba wai mai kyau ba ne ba, amma kai kuma sai ka tsaya ka duba ka ga cewar ba ta son ka ma, tunda idan ba ta son ka kai ma ka san ba ta son ka, za ta yi biyayya ne ga iyayenta ta zauna da kai. To ta yaya wanda zai maka wannan karar ya zamto a ce ba ka kyautata masa? Duk yadda za a yi abin da ya kamata shine ka kyautata masa, ka yi masa dukkanin abin da zai yi ya ji daɗi.
Shine abin da ake buƙata. Ko da ba maganar aure ba, zamantakewa, magana muke ta zamantakewa, mun keɓance mun ce zamantakewar ma'aurata ne saboda ana samun matsaloli da yawa a wannan fannin. Amma ba wai iya abun shi kenan ba fa. Ko da zamantakewa kake yi da ma'amala, ƙila kana tare da maƙota, kana tare da abokananka, ka ƙaddara abokinka wanda za ka zauna da shi ka faɗa masa buƙatunka. Idan za ka zauna da shi ka faɗa masa damuwarka ko kuma ka shiga wani hali ba tare da ya taimaka maka ko da da kyakkyawar shawara ba ce, idan ba shi da hali, in abu ne da ya shafi kuɗi ko makamancin wannan, bai iya taimaka maka da wannan ba. Sannan kuma idan buƙatarsa ta tashi ya zo wajenka na cewar ka taimaka masa a lokacin da yake buƙatar ka, sannan zai sauka. Amma lokacin da kake neman taimako zai guje ka ko kuma ya nuna kai ba komai ba ne, kai wofi ne. Yaya kake tunani, wani irin mataki kake tunani za ka ɗauka a wannan yanayi? Yaya zuciyarka za ta ji a irin wannan yanayi? To ina ga matarka wadda kuka ajiye zuri'a ɗaya, biyu, uku har huɗu kake zaune da ita, sannan duk abin da yake matarka a cewa ita take ci da kai, matarka ta sha da kai, matarka ta ɗau nauyin 'ya'yanka, amma kuma kuskure ba za ka iya keɓancewa ka yi mata faɗa. A cikin shirin da muke gabatarwa fa mun yi magana akan cewar faɗa a cikin mutane ko faɗa a gaban 'ya'ya fa ba ƙaramin zubar da mutunci ba ne ba. Sannan kana yi mata faɗa a gaban 'ya'yan, ka sani cewar idan kana yi mata faɗa a gaban 'ya'yanku, to 'ya'yan ma za su tashi su tsane ka, ba za su ga mutuncinka ba. Saboda me? Saboda sun fi zama da mahaifiyarsu, da ita suka fi shaƙuwa da ita, ita take ɗaukar ɗawainiyarsu. Ka duba ma wani abu, duk a rayuwa wanda zai ɗauke ka ya ɗauke ya jiɓanci lamarinka shine wanda aka fi girmamawa da martabawa. A matsayinka na uba baka sauke haƙƙinka na uba akan 'ya'yanka ba. A matsayinka na miji baka sauke haƙƙinka na miji akan matarka ba. Ta yaya kake tunani 'ya'yanka idan suka tashi kai kayi ƙasa za su taimake ka? To ya kamata a ce mun duba, mun ɗauki gaɓar gyara na ganin mun cewar mun gyara, mun fara kyautatawa waɗanda muke tare da su. Kar ka ce wai abun kunya ne yanzu in je in bata haƙuri, ba abun kunya ba ne. Daga lokacin da ka bata haƙuri, idan ma bata son ka, ba mamaki son naka ya fara shiga ranta. Na ganin cewar ka gane kuskuren ka, kai mutum ne mai ɗaukar gyara. Har kullum mutumin da yake nasara a rayuwa shine mutumin da yake ɗaukar, wato yake duba kurakuransa, sannan ya ƙoƙarin gyarawa, sannan ya nemi yafiya ga mutanen da ya ɓatawa ta yadda za a ci gaba da zama tare. Da fatan waɗanda suke irin wannan ɗabi'a sun ji kuma za su faɗaku, su tabbatar da cewar su sani cewar, ko in ce su ƙara sani domin sun sani, su ƙara sani cewar abin da suke yi ba daidai ba ne ba, kuma abin da wato yake wato abin da suke yi ba daidai ba ne ba, kuma idan suka ci gaba da aikata hakan zai dawo ya ƙara shafar rayuwarsa a nan gaba. Da fatan za mu haɗu mu gyara. Idan ka je ka ba ta haƙuri ba faɗuwa kai ba, matarka ce, sannan kuma ba wani za ta je ta faɗawa ba. Mu ma mun faɗa ne saboda waɗanda suke yi mu ƙara tabbatar da cewar abu ne mara kyau. Sannan na san a cikin jawabin da muka yi kai ma za ka gamsu cewar abin da kake yi baka kyautawa. Idan ka je ka same ta ka ba ta haƙuri baka faɗi ba, za ka ci gaba da gyara zamantakewar aurenku, sannan kuma ka ci gaba da lura da abubuwan da kake yi waɗanda ba su da kyau na ganin cewar ka gyara su. Da kai da waɗanda suke irin wannan halayya, da fatan za a haɗu gaba ɗaya a gyara ta yadda za a ci gaba da zamantakewa mai daɗi tare da iyali. Wato a ƙarshe kuma jan hankalin da zan yi ga ita matar, kamar yadda ta yi haƙuri ta yi biyayya ga iyayenta, ta ci gaba da yin haƙurin nan, sannan kuma ta ci gaba da yin biyayya ga iyayenta. Saboda me? Saboda idan biyayya nan da take yi ba a banza take ba, haƙurin nan da take yi ba a banza yake ba, tana samun lada, tana samun ladan biyayya ga iyaye, sannan tana samun ladan biyayyar aure. Allah subhanahu wata'ala da yake gani shi ya sa a yi auren, kuma yana kallon al'amarin yanayin da kike shiga. Idan yanayin yi matsi, ya Ubangiji Allah, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi miki magani, ya kawo miki maslaha, mafita ta inda ba kya tunani, ki samu jin daɗi fiye da yadda kike tunani a rayuwarki. A madadin dukkanin abokanan aiki, ko kuma in ce kafin dai mu sallama, tana magana cewar wato ko da har ɗauka ma yake yi, akwai lokacin da ya taɓa dukanta.
Batun ka ɗauka ka daki mace, Allah dai ya rufe asiri, Allah ya sauke. Kai ma ka san ba daidai ba ne ba, ba ƙarfin ku ɗaya ba, mace ce tana da rauni, mace ce mace, tunda aka ce mace ma kai ka san mace ce, tunda har ka isa ka yi aure ai ka san wace ce mace. Allah dai ya rufe asiri, Allah kuma ya shirya, Allah ya ganar da mu, Allah Ubangiji ya sa abin da muka ji za a ɗauka a yi amfani da shi. A madadin dukkanin abokanan aiki da kuma malama da muke gabatar da shirin tare da ita a Dr. Zahra Muhammad Umar, tsohuwar mataimakiyar kwamandan Hizba a nan jihar Kano, da dukkanin abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kar ku manta za ku iya aiko mana da labarin abin da yake faruwa akan lamba 08096399266. Wannan ita ce lambar da za a aiko mana. Bisalam.